Saboda lokaci, akwai ababe da nake so in ja hankali a kansu. Akwai wani yaro, ya kamata a samu wasu su ja hankalinsa. Kuma wani lokaci akan samu irin wannan issue ɗin. Akwai wata, ba sai na kira suna ba, shi ma ba sai na kira suna ba. Shi musulmi ne, ita ba musulma ba, kuma da alama ta girme shi a shekaru. Da aka ga da sunan wai yana son ta, tana son shi. Abin na ga har ya kai ga alaƙoƙin da a bayyane yakan taɓa jikinta, tana taɓa jikin shi. So a wasu maganganun, kamar daga cikin target ɗinsa, ko so yake yi in ya aure ta ta musulunta ne, ko yaya ne? Na ce to in fa ba a yi hankali ba, to maimakon zakara ija kaza, to kaza za ta za zakara ba, ko ba haka ba ne? Saboda wanda suke da auren wacce ba musulma ba da Ahlul kitabi da Allah ya ce aure su, ya kamata mutanen mu su gane ba fa kowa ba ce da ya ce wal muhsanatu minal mu'minati min alladhina utul kitaba min qablikum, wa'anda suke katangaggu kamammu ake magana, kagamammu katangaggu. Sannan kowa ne a cikin mu dan yana mujarradin musulmi yake da ahaliya ya aure Ahlul kitabi? Ko sai mutumin da asalin yana da cikakken tarbiyya da addinin da mafi karanci in ita ba a ja ta zuwa ga addini ba, to kana da damar da zaka kange 'ya'yanka daga fadawa abin da ta baro. Yanzu ina ganin akwai mutane, ina ganin sun fi 10 wallahi a ƙarƙashin organization ɗinmu. Yanzu organization ɗin nan duk shekara ita take biya musu haya. Kuma matsalar da take faruwa, ko kwanan nan yanzu muna da wani case yanzu, ba na so in faɗi area da yankin inda abin yake faruwa. Jami'in 'yan sanda ne ya zo ya samu wani yake mai bayani cewa a same ni a man bayani. Mata ce ya ga ana kawo ta police station, daga nan a kai ta kotu. Abu ya faru ɗaya, ya faru biyu, ya faru uku. Daga nan sai ya fara bibiyan ɗinta, me yake faruwa, ya aka yi matan nan take shiga rigima, yau a kawo ta police station, daga baya a kai ta kotu akan rikicin kuɗi. Sai ya gane cewa musulunta ta yi, wani ya musuluntar da ita. Yanzu sun haifi 'ya'ya shida da shi. Yanzu ya gudu ya batta da 'ya'ya. Yanzu bayan ya gudu ya batta da 'ya'yan, wannan responsibility da ya batta da shi, shi ke sa take shiga rigingimu na rayuwa, ta ɗauko kayan wannan, ta ɗauko kayan wannan. To yanzu inda tashin hankalin yake, yanzu ta shigo musulunci ita kaɗai, ta haifi 'ya'ya guda shida. Wanda ya shigo da ita musulunci ya yi watsi da ita. To shine yanzu aka faɗa min cewa 'yan uwanta sun ɗibo 'yan yaran guda shida sun je sun riƙe. Yanzu ita ma suna farautar ta ta dawo. Lala yanzu idan aka yi sakaci ta koma musulunci, gaba ko baya? Na rantse muku da Allah, irin wa'annan muna da su ƙarƙashin organization ɗinmu sun fi mutum 10. Duk shekara ana biya musu haya in kuɗin ya ƙare. An auro mace an to irin waɗannan matsalolin akwai su. So shi wannan yaron ya kamata mutanen mu su gane. Yanzu inda da lokaci, akwai wata kissa da al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafinsa Shu'abul Iman, yana ba da labari cewa akwai wani matashi, Abdata bin Abdurrahim, ya ba da labari, al-Imam wannan Baihaqi ya kawo ta cikin littafinsa Shu'abul Iman, cewa wata rana sun tafi ƙasar Rum. Ya ce fasahi bana shabun, sai ga wani matashi ya abokance mu. Ya ce duk cikinmu wallahi babu wanda ya kai shi iya karatun ƙur'ani a cikinmu, sannan wala afqahu minhu wala aqfaradu, ba wanda ya kai shi fahimtar addini, sannan ba wanda ya kai shi kiyaye farilla. Sa'imun nahara qa'imul layl, ya azumin nafila da rana, ya tashi ya qiyamul layl da daddare. Yace amma sai muka zo wucewa ta wajen wata katanga. Da muka zo wucewa ta wajen wata katanga, ya ce ba a umarce mu mu tsaya a gurin ba, sai wannan famalar rajul, sai wannan matashin sai ikarkace, sai ya fita daga rundunar da ta fita. Yana fita kawai, da ya sauka nan gurin, sai ya ce mun yi tsammanin cewa fitsari zai. Yana wannan bakin katangan sai ya daga kanshi kawai, sai ya ga fanadar ila mar'atin minan nasara tanzuru min wara'il hisni, sai ya ga wata mata Kirista.
Kyakkyawa, saboda bala'in kyanta za ka ɗauka rana ne ke fita a goshinta. Ya ce fa'ashiƙaha, sai begenta da santa sai ya kama shi. Faƙala laha bin rumiya, sai ya mata magana da harshen rumanci, yake ce mata: kaifa sabilu ilayki, ya zan samu kaiwa zuwa gare ki in yi alaƙa da ki? Qalat, tace masa: hina tanassar, lokacin da ka zama kirista shine sharaɗin zan yadda in yi alaƙa da kai. Tace za mu buɗe maka ƙofa, za ka shigo. Kuma wallahi tallahi ya bada labari, ya ce wannan matashin haka yi. Daga ƙarshe wannan matar ribata saye. Ku duba ku gani fa, ƙa'imun nahara, sannan sa'imun nahara, ƙa'imun laila, ba wanda ga karatun ƙur'ani, amma saboda fitanar mace ka kalli tarkon da ya fada. Ya ce haka muka gama wannan yaƙin, muka koma cikin baƙin ciki da damuwa, saboda kowa yana kallon wannan ɗan, wannan matashin, yana jin cewa kamar ɗan da ya haifa ne ya samu kansa a cikin matsala. Ya ce da muka je muka dawo bayan wani lokaci, haka muka hango shi a saman gini tare da su. Da muka hango shi saman gini tare da su, ya riga ya fice daga cikin addinin musulunci. Yake cewa sai muka tambaye shi muka ce: ya fulan, ya aka yi, ma fa'ala ƙur'anuka, ya labarin ƙur'aninka, ya labarin sallah, ya labarin azumi? Sai yake ce musu: ilamu anni nasitul qur'ana kullahu. Yace musu wala qur'anin da ya haddace ya manta ga baki da. Yace ba zan iya tuna komai ba a cikin alqur'ani yanzu sai ayar rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimul amalu fa sawfa ya'lam. To wannan fa wanda ya fahimci addini ya fada matarkon mace irin wannan. Kuma ko a Najeriya ma, a duniyance akwai mutanen da da musulmi ne, mata suka yi sababin da suka yi ridda. Wannan yaron a ja hankalinsa, wa in yana da 'yan uwa da dangi su ja hankalinsa. Wannan ta girme shi da alama, sannan ababen da yake yi a fili abu ne da yake sun saba ma Allah. Ba yadda za a yi ko musulma ce ka zo kana neman ta, ka taba ta, ta taba ka da sunan soya, wannan haramun ne, kuma yana cikin dalilan da zai sa ba yadda za a yi Allah ya ma'auran albarka. Wallahi ko an yi ba zai taɓa yiwa ba. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. To ai shine yanzu na kiyaye yawa da shi da ire-irensa yawa. Shi yasa kaga ban kira suna ba, kawai ne ishara. Na san masu saurare za su gane inda na fara, masu saurare za su gane. Magana ta ƙarshe, abu biyu nake so in ja hankalin mutane a kan shi. Abu na farko dai akwai saƙon ƙungiyar Izala. Yanzu muna cikin watan Zulƙada, daga nan sai Zulhajji za a shiga maganan sallah ku. To akwai maganan fatin layya. So muna buƙatar duk wanda yake ɗan Izala ne in yi layya, to da Allah kamar yadda aka saba kowace shekara, ya zamanto yana daga cikin abin da za ka sa kirfan ka ba da gudunmawa ka taimaka, akwai fatar ka ta layya a ciki. Wadaka mu ma su muke bayarwa. So muna kira ga duk wanda muke da iko a kan shi cewa ya yi haƙuri ya ba su. Saboda ko kai ka siyar da kuɗin fatar babu abin da za ta yi maka, amma su in sun siyar kuɗin fatar akwai abin da zai musu. Saboda yanzu masallaci da aka gina na Bega yana cikin abin da kuɗin fatan nan ya ba da gudunmawa. Sana akwai maganan asibiti, sana akwai maganan masaukin baƙi da aka gina. Wasu suna ta soke-soke, amma mu da muke shiga Abuja mu mun san cewa gurin ya mana amfani, ko mu mun sani. Saboda duk wanda ya san Abuja ya san yadda ɗaki yake Abuja. In na ce ɗaki da ma'anan hotel ko to ni dai ina ganin ni dai 5,000 na san muna biya. Ƙwarai, 5,000 muke biya, in dai ba kwanan na aka ƙara ba. In mun ji har yanzu ko 5,000, wanda kaga sai na yi kwana ɗaya, kwana 7 a gurin ina zaune, sannan zai ci 35,000. A daidai lokacin da ƙaramin ɗaki a Abuja wani wannan kuɗin 35,000 watakila da wuya ya maka kwana ɗaya ko kwana 2. Yawa, ka gani? Sannan in muna cikin gurin muna da aminci, yawa, ba za ka ga wata cinyara ba, Ko wata Sisiliya ne ko kuwa? Sannan ba za ka ji ƙaran disko na tashi ba. Yawwa, in ka ga mutum da mace a gurin, matarsa ce ya zo da ita. Sau da ka baka tunanin kowane irin abu na farmaki da za a zo a kawo maka. So mu da muke shiga Abuja muke ɗan ɓullawa, mu mun san gurin ya mana rana, don mun san gurin ya taimake mu. To sannan haka nan akwai maganar jami'a. So saboda haka muna kira ga duk wanda yake da iko kuma muke da iko da shi, da Allah in ya yi ya taimaka ya aiko wannan fata zuwa ga ita wannan ƙungiya ta Izala. Allah kuma ya saka da ainihin wato alkhairi. Magana ta ƙarshe, a yi haƙuri na ja lokaci, ita ce wacce zan cike da ita yanzu. Wannan maganar da yanzu aka ɗauko yanzu, ana maganan cewa turƙa shi shugaban ƙasa Tinubu na shirin tsaga Najeriya zuwa tsarin yanki-yanki a wani sabon salo, sabon salon jeka da halinka wanda za a yi. To rubutun da ya gashi nan aka yi. To ni abin da zan faɗa, kun san mu muna da magana ne kafin a kafa gwamnati, sai mu ce ga yadda za a yi, ga wanda za a zaɓa. In aka riga aka yi zaɓe aka ci, to ba mu da magana, sai dai a jira kuma sai shekara ta 2027, nan kuma kaji ina za mu ɓulla. Yau kuma abin da yake na daidai ne ba za mu daina faɗa ba. Su dai al'ummanmu kullum su ne suke sai an yi abu a dawo ana da na sani. Amma duk wanda ke bibiyar mu ya san cewa duk abin da ya kamata mu faɗa ma al'umman nan, wallahi mun faɗa mata, ba mu ɓoye mata ba. Amma lokacin da muke faɗa, su dai mutanen da muke saboda su, su ne za su suka yi ta zagin mu, suka yi ta mana sharri, suka yi ta mana ƙage, aka ce kuɗi aka ba mu, aka ce kwangila aka karɓo. Gashi nan al'amura na rayuwa yadda suka zama kafin a ƙara kuɗin man nan a cire subsidy. Wannan Sienna tamu, wallahi in na tura da kuɗi bai kai ₦15,000 abin da take sha. Amma yanzu wannan Sienna sai mun tura da ₦50,000 da wani abu a gidan mai. Abin da kake siya bai kai 15,000 ba, ya koma 50,000 da wani abu. Dala ya za a yi? So maganan cewa za a tsaga Najeriya ba wai keta ta za a yi ba, a'a, suna maganan za a tsaga Najeriya da ma'anan kowa ya ci gashin kanshi. Saboda haka yanzu abin da jihar Legas take samu na revenue da waye da waye, da abin da ake haƙowa na mai a yankin Niger Delta, haɗawa ake yi a matsayin gwamnatin tarayya. Daga nan sai a ga cewa kowace jiha nawa za ta samu. Idan yanzu aka zo da maganan tsarin gashin kai, kowa ya ci nashi, to yanzu duk abin da jihar Lagos ta yi generating na revenue, na farko suna da iko su ƙara harajin shigo da duk wani abu da zai biyo ta nan gwargwadon yadda su suke ganin zai taimaki yankin ya gina shi. Sannan na biyu, wancan yankin da suke dawa da mai, saboda haka sai su je su ma duk abin da yankin ya fitar, ba magana ba ce wai yanzu a raba ma jihohin Najeriya. Mu kuma nan arewa, tun da noma ake da shi, so a je can a ji dawa, a ji da noma. Wannan shine maganan cin da kiwo. To yanzu idan an zo aka yi wannan tsarin ya tabbata, sai ka tambayi ina makomar yankin ku a lokacin da yankin bai zauna lafiya. Eh, mun zo mun faɗa ma mutane gaskiya, kun bari an zo an kunna wutar rigima da ƙabilanci. Mutanen da kuke da alaƙa da su kuka samu zaman lafiya da haɗin kan da sai da kuka koma kaman alaƙa ta almuhajiruna wal ansar, su ne Fulani, sai aka zo aka haɗa ku rigima. Yanzu wasu guraren rigiman nan ta kunnu, shi ba Fulatani an ce ba zai shigo gari ba, shi kuma ya koma daji ya tare, ya ce Bahaushe ba zai je daji ba. Ana irin wannan, in an fara kowa ya ci gashin kanshi, to faɗa mu me kuke da shi wanda za ku ci a nan? Saboda haka ni ba magana ba ce ta wai mu zo muna a ni wallahi a haka ma Tinubun ya ƙoƙari wallahi. Ya yi ƙoƙari. Daga cikin ƙoƙarin da ya zo ya fahimci daga cikin matsalar da ke damun yankin nan ba akwai tsaro ba. Dala da zai ba da mukaman tsaro mafi yanci, wa ya ɗauka ya ba mukaman nan? Eh, usuwa ya ba mukaman tsaron nan? Eh, ba mu ya ba ba. Shine ku je ku ƙarata.
Matsalar tsaro ke damun ku, to bari a ɗauki matsalar tsaron a ba shugabanninku, ku je can ku ƙarata da matsalar tsaron. To mu yanzu ba magana su can su suke maganan ya za a yi a gina yankin, maganan tattalin wa arziki. Mu nan ba maganan tattalin arziki ake ba fa, magana ma ake ya ma za a yi mu zauna lafiya fa. Ita ce maganar da ake, ya za a zauna lafiya. Mun tashi yanzu mun ɗibi wajen wata 6 muna bayani ya za a yi a samu. Yanzu na ce muku ina tahowa daga karatun nan, na kira wata mata, ta kira ni, ta ce mun a cikin garin Zamfara yanzu abin ya ƙara lalacewa, harkar tsaro sama da inda da ba a iya zuwa a ɗauki mutane cikin gari, yanzu ana iya zuwa a ɗauki mutane. Saboda haka wanda suke zaune cikin gidajensu suna cewa sai dai a yaƙi daga nan matsala za ta ƙare waye. Sai in je guri zan sai abu, sai kaga wani ya zo ya ce ai laifin malamai ne. Sai in ce laifin malamai, ku ba na ku laifin a ciki ne? Saboda haka wani duk bakin cikinsa da hasadarsa ta riga ta ƙare kan laifin wa? Laifin malamai. Ba wanda suke da gudunmawa mafi girma wajen lalata ƙasar nan kamar 'yan siyasa. Su ne. Shi malamin addini dai bai kamata ya bari a amfani da shi ba don biyan buƙatar wani, ba don ta addini ba ko ta al'umma. Amma ba dalilin da zai sa a baya mu fuskanci abin da yake da haɗari, sannan yanzu ma mu zo mu sake fuskantar wani abu mai haɗari. A'a, ka jira yanzu yaya za a yi, ya za a yi, sai shekara ta 2027 ta ƙara karatuwa, lokacin kuma kaji ya za mu. Amma a baya duk abin da ya kamata mu faɗa wa mutane mun faɗa wa mutane, shikenan an riga an wuce gurin. Kuma mu wallahi a haka ma wallahi mu ganin muke ya ma yankin nan ƙoƙari, dan mu mukaman da aka bayar ba mu ɗauka ma za a samu wallahi yau ba. Saboda haka in mutanen mu sun ga dama yanzu su zo a taru a yi abin da ya dace wa matsalan nan ta security a yankin nan, yankin nan ya zauna lafiya. Ai an yi lokacin da yankin nan ta harkar noma shi ke riƙe da Najeriya, a lokacin da ko man fetur ɗin ma ƙasar ba ta da shi. An yi wannan ko ba a yi ba? Eh, kuma ko yanzu inda za a dawo yankin nan ya zauna lafiya, shugabannin mu su tsaya su yi abin da ya dace a yankin nan. Ai ba magana ba ce ta ɗan nan yankin ya tashi ya tafi guri neman wani abu, sai dai a shigo gurin shi wajen neman wani abu. Yanzu ku duba ku gani wannan rigimar da ake ta yi kullum, mutanen mu su ɗibi shanu su kai a tare motar, a ƙona motar, a ƙona shanun. Inda shugabanninmu na da manufa, sun san abin da suke yi, ya kamata ce sun yi tsarin da a nan yankin da duk wanda ke buƙatar shanu, dabbobi, sai dai tsallako daga yankin ya siya a nan. Ko an tsare mutuncin mutanenmu, sannan su kansu sun samo wa da kansu hanyar da za su dinga samun wa kuɗaɗe. Duk wanda ke son abinci, ba magana ba ce ta a ɗauka a kai mai, sai dai shi ya zo nan ya yi mai ya siya. Amma saboda rashin manufa an kasa yi. To mu dai ba ruwanmu. Saboda haka mu ko raba Najeriya aka ce za a yi, wallahi abin da za mu ce kawai Allah ya sa raba ta shi ya fi zama alheri. A datsa ta, kowa kama gaban shi kawai. Ka gani, ba maganan yanki yanki ba, ko raba ta za a raba ta, mu mai nama a ciki? Eh, mai nama a ciki? Yanzu kwanan nan ba gashi an je an rusa Alaba Rago ba? Duk wanda ke bibiyar social media, kasuwa ce, tsohuwar kasuwa a Lagos, kuma abin da suke faɗa cewa wajen rusa ta ko notice ba babu. To da shi ɗan nan yankin nan ya ci bugu, ya yi can ya ci bugu, ba haka ake ba? Allah ya samu dace. Saboda haka ba magana ba ce mu da za mu zo mu ta yin ta yanzu. A'a, mu yanzu muna da magana sai dai shekara 4 masu zuwa sai mu ka ji kuma inda za mu. Yanzu kuma muna nan dai muna ɗan bin bango tukunna, muna kallon yadda abubuwa suke tafiya. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.